Assalamu alaikum, barka da zuwa wannan tasha mai albarka ta Gimbiya Arewa 24. In wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana like da bidiyon ya burge ka.
Halin da ake ciki a Zamfara makonni 2 bayan toshe layukan waya. Yayin da al'ummomi a jihar Zamfara ke yabawa da matakan jihar bisa matakan da ta ɗauka na toshe layukan sadarwa da kuma rufe kasuwanni mako-mako, a gefe guda kuma wasu na kokawa da matsin rayuwa, kasancewar wasu sai sun fita kullum kafin su samu abin da za su ci su da iyalansu. Wannan na zuwa ne 'yan kwanaki da gwamnan jihar ya sanar da tsawaita matakin doɗe layukan sadarwa a jihar har sai abin da hali ya yi. Rufe layukan sadarwa da kuma hana kasuwanci mako-mako a jihar ta Zamfara sun sa harkoki da dama na yau da kullum sun tsaya cik, sannan harkokin kasuwanci sun ragu. Sai dai duk da ƙorafin da wasu ke yi cewa babu walwala sosai, akasari ana maraba da matakan. Gimbiya Arewa 24 ta tattauna da wata mata da ta fito daga birnin Gusau zuwa Kaduna, inda ta ce akwai jama'a da ke yabawa da wannan mataki na toshe layukan, sai dai ta ce wasu suna ganin kamar ana takura musu, musamman ga 'yan kasuwa da sai sun fita suke neman abin da za su ci. Ya kamata ko da wani tallafi ne gwamnati ta bayar, kamar irin lokacin da ana harkan corona aka daina fita, ta dubi mutanen da ta san cewa za su iya samun matsala akan rashin abinci, a taimaka musu, in ji ta ita matan. Sai dai bayanai daga yankin Birnin Magaji ne na cewa tun lokacin da aka toshe layukan sadarwa har yanzu ba a daina kai musu farmaki ba, kamar yadda wani mutumin yankin ya shaidawa Gimbiya Arewa 24. Mutumin ya kira ga gwamnati da ta waiwayi yankin Birnin Tsaba da Birnin Magaji, kasancewar har yanzu ana kai musu hari. Ya bayyana cewa ta kai ga yanzu 'yan bindiga suna saka musu dokoki, kuma kwanaki kaɗan da suka gabata sun sace mutum uku a garin Birnin Tsaba, inda ya ce duk da babu sabis ɗin waya sai da aka san yadda aka tattauna aka amso su. Kan watanni huɗu kan wannan batu dai, Majalisar Matasan Jihar Zamfara ta ce halin da mutanen ke ciki akwai buƙatar gwamnatin tarayya da ta hukumomin jihar su samar da tallafi ga jama'a. Manir Haidar, wanda shi ne jagoran majalisar a jihar, ya bayyana wa Gimbiya Arewa 24 cewa ya kamata a fito da wani tsari wanda za a tallafa wa al'umma ta jihar Zamfara. Bai kamata a saka mana ido ba a ce ana yaƙi da 'yan ta'adda kuma ga yaƙin yunwa da damuwa da al'umma suke ciki. Waɗannan abubuwa da ya kamata a yi la'akari da su, tunda duk da abubuwan da ake yi na yau da kullum sun tsaya cik. Yanzu baƙi ba sa iya shigowa, babu wasu abubuwan kasuwanci saboda halin da ake ciki na matsalar tsaro, in ji shi. Babu wani bayani daga ɓangaren hukumomin jihar ta Zamfara game da irin wannan ƙorafe-ƙorafen Kasancewar yankunan da Gimbiya Arewa 24 ta yi wajen tuntuɓar su ya ci tura. A gefe guda kuwa, a jihar Sokoto mai maƙwabtaka da Zamfara, 'yan bindiga ne suka auka wa ƙauyen Saminaka cikin ƙaramar hukumar Tangaza. Wani ɗan bijilanti ya shaida wa Gimbiya Arewa 24 cewa mutane da dama sun mutu sanadiyyar harin. Gimbiya Arewa 24 ta yi ƙoƙarin jin ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto, ASP Sanusi Abubakar, game da wannan hari, sai dai hakan bai cimma ruwa ba. Adadin wanda suka kamu da corona a Najeriya yawansu ya kai kimanin mutum 201,798. Wannan shafi shine ke kawo muku bayanan adadin mutanen da suka samu corona a kullum a Najeriya daga ƙididdigar hukumar NCDC. Muna sabunta shi ne da zarar an samu sabbin bayanai kullum. Hukumar ƙididdige cututtuka masu yaɗuwa na Najeriya, NCDC, ta ce ƙarin mutum 168 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar a ranar Lahadi. Hukumar ta ce akasarin wanda suka kamu da cutar a jihar Legas suke, inda aka samu ƙarin mutum 75 da suka kamu da cutar a jihar, yayin da jihar Abia aka samu mutum 26 da suka kamu da cutar, sai kuma Neja mai mutum 20. Sannan ga jerin jihohin da aka samu ɓullowar cutar a ranar Lahadi: Lagos an samu mutum 75, Abia an samu mutum 26, Niger an samu mutum 20, Abuja babban birnin Najeriya an samu mutum 15, Benue an samu mutum 8, Ogun an samu mutum 8, Osun an samu mutum 7, Edo an sami mutum 3, Kaduna an samu mutum 2, Kano an samu mutum 2, Ondo an samu mutum 2. A jimlace adadin mutanen da suka kamu a faɗin ƙasar sun kai kimanin mutum 201,798, sai dai mutum 190,563 sun warke. Akwai kuma mutum 2,655 da suka mutu. A baya-bayan nan ne aka samu ɓullowar samun nau'in cutar corona da ake kira Delta a Najeriya, wanda masana ke cewa yana da saurin yaɗuwa matuƙa. Sannan yanzu ga ƙarin bayani akan corona. Hanyoyi huɗu na kare kai daga cutar corona. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana matakan da mutane za su ɗauka domin kaucewa kamuwa da cutar ɗaukewar numfashi ta corona. Yaya zan kare kaina daga cutar? Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce, ku wanke hannayenku da sabulun gargajiya ko sabulun ruwa da ake wanke hannu da shi, wato hand gel, wanda zai iya kashe ƙwayoyin cuta. Sannan ku rufe hanci da bakinku lokacin da kuke yin atishawa da ƙyallen face majina. Sannan ku wanke hannayenku bayan kun yi atishawa domin hana wa ƙwayoyin cutar yaɗuwa. Ku guji taɓa idanunku da hanci ko bakinku. Idan hannunku ya taɓa wurin da cutar ta shafa, Za ta iya yaɗuwa zuwa sauran sassan jikinku. Kada ku riƙa matsawa kusa da mutane da ke yawan atishawa ko tari, masu fama da zazzaɓi. Za su iya watsa cutar cikin iska ta yadda kuma za ku iya kamuwa da ita. Aƙalla ku matsa nesa da su ta yadda tazarar da ke tsakaninku za ta kai ƙafa 3.
Masha Allah da bibiyan wannan tasha tamu da kuka yi mai albarka, wannan tasha tamu ta Gimbiya Arewa 24. Wannan tasha taku ta Gimbiya Arewa 24 za ta ci gaba da kawo muku wayannan sababbin labarai da ɗumi su insha Allah. Duk inda labarai yake za mu bibiye shi lungu da saƙo ko ina Allah ya da za mu zo da wannan labaru domin nishaɗantar da ku da bibiyan abin da duniya take ciki, sannan kuma da abubuwan da suke faruwa na yau da kullum in Allah ya so ya yarda. Don haka ku ci gaba da bibiyan wannan tasha taku mai albarka Arewa 24. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna mana alaman ƙararrawa. Da zarar mun ɗora muku sababbin labarai da ɗumi su, da zarar mun ɗora za su faɗo muku insha Allah.